Shi ba ƙaramin suna ba ne. Shi ya saka wasu suna kiran shi maulud, ko su ce maulid. To, yakan amsa kowane suna. In ka ce masa maulid, almaulidu shine haihuwar annabi. In ka ce masa maulud, ana nufin shi annabin da aka haifa. A taƙaice dai, in ka ji an ce gurin maulidi, to wanda suka haɗu a gurin sun haɗu ne don su nuna farin cikinsu da murnarsu da jin daɗinsu na an samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan muka duba, ba mu annabi a matsayin annabi ba ƙaramar rahama ba ce, ba ƙaramar falala ba ce, domin a halittu kam Allah ta'ala ai bai irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba zai yi ba, kuma bai shirya yin hakan ba. Ya zaɓe shi, ya fifita shi akan halittu gaba ɗaya. Ba wai kairun nasu ne kaɗai ba, shi kairul kalki ne gaba ɗaya. Kuma duk wata hidima da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hidimar kar ka ɗauka in kai annabi ne zai ƙaru da ita. A'a, mu masu yin mu ne za mu ƙaru. Annabi mai yi masa ya ƙaru ya ci kamar ya batsa sai Allah da ya halicce shi. Amma duk abin da kai wa manzon Allah, to Allah yana jin daɗin hakan, yana son hakan, kuma zai ba da cikakken sakamako a kai. Shi saka ko salati kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan salatin kar ka ɗauka annabi ne zai ƙaru da kai. A'a, natijar salatin za ta gangaro ne ta dawo kan kai mai yin salatin. Domin idan muka duba, in kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10. Man salla alayhi salatan sallallahu alaihi bi ashran. In kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai ma 10. Haka manzo Allah ya ce in kai mar salati 10, to Allah zai maka 100. In kai wa annabi salati 100, Allah zai maka 1000. Man salla alayya alfan zahamar katibuhu katibi inda babil janna. Manzo Allah ya ce wanda ya mun salati 1000 kuma ranar kiyama zan sa a kawo shi kusa da ni a ƙofar aljanna, ga kafaɗa ta ga tashi. To kaga idan ka duba, ashe hatta salatin da ake wa annabi a ƙarshe dai ba annabi ne zai ƙaru da cewa kayi mar salati ba, a'a, kai ne dai za ka ƙaru, ga natijar salatin ma ga yadda za ta gangaro ta dawo kan kai mai yin. Kuma ta inda za mu gane girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta salatin in ka kula ba kai kake yin salatin ba. Lokacin da wannan aya ta sauko ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, da wannan aya ta sauka, ai umarni ne bayan Allah ya ba da labarin cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Allah da mala'iku suna wa annabi salati. Yaya salatin Allah yake ga annabin shi ba wanda ya sani sai Allah. In ka ce ga yadda Allah yake ga kaza, wannan duka hasashe ne da bincike na malamai. Amma yaya Allah yake yin salatin, shi kaɗai ya san irin salatin da yake wa annabi, sai shi annabin da yake wa salatin. Sannan haka yaya salatin mala'iku yake, sai shi Allah, sai su mala'ikun da aka sa, sai shi annabin da ake wa salatin. Da Allah ta'ala ya ba da wani labarin, sannan sai Allah ya ce, ya ba da umarni ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda imani, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima, ku sallama wa annabi sallamawa. To kaga nan umarni ne Allah ya bar na cewa a yi wa annabin shi salati, mu'mine su yi wa annabi salati. Lokacin da wannan ayat ta sauko, akwai sahabin da ya tambayi annabi ya ce ya rasulullahi, mun san yadda muke maka sallama, amma salatin ne wa kaifa nusalli alaika, ya zami maka salati? Sai da annabi shiru bai ce komai ba. Sai bayan umarni ya zo, sai manzo Allah yake cewa ga yadda za ku yi salatu, qulu allahumma salli ala muhammadin, sai ba da salati ibrahimiya. To idan mun kula, kaga nan da umarni ya zo cewa a yi salatin, kuma annabi ya karantar ga yadda za a yi salatin. Farkon salati shine Allahumma.
Ya Allah, salli ala sayyidina Muhammad, ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad. To kenan in ka kula, ashe har yanzu kai baka da salatin da za ka yi wa Annabi, sai ka nema gurin Allah. Yasa sai ka dawo gurin Allah, sai ka ce, ya Allah, ka yi wa Annabi nan salati. Kuma girman matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah kuma yi karɓa. Daman shi yana yin salatin, saboda inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Kaga Allah yana yi, sannan kuma da yasa a yi, kai mai yin sai ka dawo gurinsa kuma ka ce har yanzu Allah, kai za ka yi wa annabin salati. Kuma Allah ya karɓa yi salatin. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kana so ne Allah ya salati wa Annabi Muhammad. Kaga Allah ka sa yi, amma kuma wato girman matsayin manzon Allah a gurin Allah, sai Allah ya gaya wa mala'iku cewa ku rubuta wa bawana shi wannan salati. Gashi Allah ka sa yayi, amma kuma sai yake cewa a rubuta maka a matsayin kai kai salati. Sannan bayan ka sa Allah ya yi salatin, an rubuta maka a matsayin kai kai, kuma har yanzu Allah ta'ala sai ya ce to a matsayin wannan salatin da kai wa annabi, to ne Allah kuma na ya ƙara maka 10. Allah sai ma salati 10 a salatin ka ɗaya da kai. Man salla alaihi salatan sallallahu alaihi bi ashirin, kayi ɗaya sai Allah ya buka 10. Idan Allah ya 10 kuma zai sa mala'iku, kowane mala'ika sai ya maka goma goma. To in ka kula, a kenan har yanzu kai da aka sa salatin ma baka da salatin da zaka yi wa annabi. Ta zaka iya gane girman manzon Allah. Baka isa ka ce kai wa annabi wani abu da kai kace da shi ba. A'a, har yanzu hatta salatin wallahi Allah ne yake wa annabinsa. So wani zaka zo suna wa usalli wa usallimu, wanda da barbaro ne kawai. A'a, salati wanda aka sani hakikatan labudda ya ka neme shi a gurin Allah ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Amma su wa usalli wa usallimu, a'a, baka da shi balle kai salati ai. To wannan kadai zai iya nuna maka girman matsayin da Allah ta'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga girman da Allah ta'ala yi wa manzon Allah, su annabawan da Allah ya aiko, duk annabawan da Allah ya aiko, Allah sai keɓe kowane ba annabi ga iya inda aka aika shi, aikarsa ta tsaya iya inda aka aika shi, ba zai ƙetare iya inda Allah ta'ala aika shi ba. In ka ɗauki irin su Annabi Hud, kaga annabin Adawa ne kaɗai. In ka ɗauki Annabi Salihu, annabin Samudawa ne kaɗai. In ka ɗauki Annabi Shu'aibu, annabin Madiyana ne kaɗai. Wa ila Adin akahum Huda, wa ila Samuda akahum Salihan, wa ila Madiyana akahum Shu'aiba. Hakan ka ɗauki Annabi Musa da Annabi Isa, sai suka zama annabawan Bani Isra'il. Inda ka ji ya Bani Isra'il, imma dai Annabi Musa, imma Annabi Isa ne ke kiransu. To wannan duka aikansu sai ya tsaya akan iya inda aka aika su kaɗai. Annabi Lut ya zama annabi ne na ƙasar Sazzum. Kaga kowane annabi da aka aika akwai iya inda ya tsaya kaɗai, ba zai tsallaka wani guri ba. To amma idan ka zo gurin a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai Allah ta'ala sai ya haɗe. Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba illa kafatan linnasi, sai dan ka zanto manzo ne ga dukkan mutane gaba ɗaya. Ka zama bashiran, mai albishir, mai faranta rai ga wanda ya imani da kai akwai aljanna. Wa nadhiran, ka zama mai gargaɗin dukkan wanda ya ƙi bi ka akwai wuta tana dakon shi. Walakin da aksaran nasi la ya'lamun. Kaga nan Allah ya gaya wa duniya cewa annabi manzo ne na dukkan duniya gaba ɗaya. Sannan a wata aya sai Allah ya ce shelanta kai ma ka sanar cewa manzo ne na dukka. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka ce ya ku mutane dukka, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ya gamsar.
Amma sai kawo taukid, sai ce jami'an, gabaki ɗayan ku, ba wani gibi, ni manzon dukkan mutane ne. Sannan a wani guri kuma sai Allah ya haɗe banda mutane, malamai suka ce hatta mala'iku suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya aiko da manzon Allah gurinsu. Haka hatta aljanu suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya aiko manzon Allah gurinsu. Hatta mala'iku, hatta aljanu, hatta sauran halittu duka, duk wata halitta Allah ta'ala ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo ga wannan halittar. Shi ya saka a gurin guri Allah ta'ala yake cewa a tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Kaga wannan ayar tana nuna gangamewar saƙon na manzon Allah. Tabarakal ladzi nazzala al-furqan, Ubangiji ya ɗaukaka, ya girmama, allazi wannan nazzala al-furqan, ya saukar da alqur'ani. Dan me? Tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi, ya saukar da alqur'ani wa manzanhi sallallahu alaihi wasallam, sai ce liyakuna lil alamin nazira, dan ya zanto shi annabi ya zama nazir da alqur'ani nasa lil alamin, ga dukkan talikai gaba ɗaya. Idan aka ce alam, in ka cire Allah, in banda Allah komai na cikin alam. Mala'iku suna cikin alam, aljanu na cikin alam, insu suna cikin alam. Malamai suka ce shi yasa al'alamin din, in ma ka bar shi a wani alif ja na alamin, ko kuma ka yanka shi ka masa alif baki, sai suka ce a yana ɗaukan daga nan ƙasa zuwa sama ta bakwai. Lamin sai suka ce yana nufin daga ƙasa ta bakwai, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai. Wato kenan shi yadda Allah ta'ala yake alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Shi Allah rabbul alamin ne, shi Allah rabbul alamin ne. To haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma rasul ne da aka aika shi ila alamin. Tabaraka allazi nazzala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Haka kuma alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan duka in ka duba yana nuna gangamewar aika ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan alam gaba ɗaya. Shi kaɗai yake da wannan. Yadda aka aiko shi ga insu, haka kuma sai Allah ta'ala ya aiko shi ga aljanu. Allah ta'ala ya aiko da manzon Allah zuwa ga aljanu. Har sura ce sukutum aka sauke ta aljanu, suratul jin. Allah ta'ala ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Kaga wannan me ke nunawa? Qul uhiya ilayya, ka gaya musu an yi wahayi zuwa gare ni cewa annahu istama'a nafarun min al-jinni yastami'una, annahu istama'a nafarun min al-jinni, wasu daga cikin aljanu sun saurari karatun da ne na alqur'ani. Wannan na nuna wani abu da ya faru a baya kafin saukar ita wannan sura. Akwai inda Allah ta'ala yake cewa iz sarafna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Waccan wannan ayar abin da take nunawa, ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake tsaye cikin dare yana sallah, yana karatu na alqur'ani, aljanu suka ji shi, suka tattaro suka zo suna sauraron ƙur'anin da annabi yake karantawa. Lokacin da yake karanta alƙur'anin, su aljanun da suka zo suka kewaye manzon Allah suna sauraron alƙur'ani. Har wajen sauraron ta kai ga in wannan aljanin in ya zo, in ya ga ɗan uwansa ya tare mar baya hango manzon Allah, an ce sai ya tsalle ya hau gadon bayan ɗan uwansa dan ya leƙa ya ga manzon Allah. Sai ya leƙa dan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a suratul jinn Allah yake cewa innahu lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah annabi yake karanta Qur'ani, kadu yakununa alaihi libada. Wannan na nuna yadda su mala'ikun a aljanna suke cincirin da sauraron shi. To shi yasa a can ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran.
Ka tuna lokacin da muka juyo da wasu jama'a ta aljanu, yastami'una alquran, suna sauraron alqur'ani da kake karantawa ya Rasulullah. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto gurin annabi yana karatun, qalu, sai aljanu suka ce ansitu, kowa ya shiru, ai shiru a saurari wannan alqur'ani. Qalu ansitu, suka yi shiru suna sauraron annabi yana karanta alqur'ani. Falamma qudiya, lokacin da annabi ya gama karatun alqur'ani, Allah ya ce wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya suka tafi cikin jama'a su aljanun fa, suka je kuma suna isar da wannan saƙon na Allah ta'ala da Allah ya ba annabi. Sun zo sun haɗu har sun yi imani da manzon Allah. To shi yasa da annabi ya koma, sai Allah ya ce shelanta wa mutanenka, wannan asrari ne tsakanin Allah da annabin shi. Wa izu sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Allah yake gaya annabinsa ga yadda muka jiyo da aljanu suka saurare ka. To yanzu tunda annabi ya dawo cikin mutane, sai Allah ya ce kuma qul uhiya ilayya, ka gaya waɗanda suke tare da kai cewa ni Allah na maka wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, lalle wasu daga cikin aljanu sun saurari abin da kake karanta na alqur'ani mai girma. To wannan duka yan uwa in ka duba yana nuna girman matsayi da girman makami da Allah ta'ala ya wa annabi shi. Har ma wata rana annabi na cikin sahabbai a zaune, sai yake tambayar sahabbai cewa gobe zan je gurin aljanu isar da saƙo, waye zai bi ni a cikin ku? Annabi yake gaya sahabbai, gobe zan je garin aljanu, wa zai bi ni, waye zai rakiya? Sahabbai kowa shiru. Ɗaya daga cikin sahabbai, sai dai Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ce ya Rasulullahi, ni zan raka ka. Ya ce shikenan. Washe gari ko lokacin da yi suka fita tare, suna tafiya suka shiga cikin jeji. Da suka shiga cikin jeji kusa da wasu duwatsu, sai manzo Allah ya ce wa Sayyidi Abdullahi, sai ce zauna a nan. Da ya zauna, sai manzo Allah ya sa kwagiransa mai albarka, sai ya zana mar guri, ya kewaye shi da zane. Sai ce kaga inda kake cikin zanen nan da na zana, kar ka tsallaka ka fito, duk abin da zaka gani ko ka ji kar ka fito. Manzo Allah ya bar shi ya tafi. Annabi yana tafiya yana bin annabi da kallo. Sai dai Abdullahi ya ce har annabi ya bace min na daina gani shi, ya shiga cikin duwatsu. Sai dai Abdullahi sai ya ce can sai na ji wani irin ƙara da wani rugugi haka da wani irin tashin hankali. Sai dai Abdullahi ya ce hankali na ya tashi, ina tsoron kada wani abu ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya miƙe tsaye, sai ya zauna kamar yayi ya fito, sai ya tuna kuma ai annabi ya ce kar ya fito, sai ya koma ya zauna. Haka ringa ya dawo wuri a cikin wannan zanen da annabi ya zana mana. Can sai ga manzon Allah ya fito. Da ya fito ya zo sai ya ce alhamdulillah. Ya ce ya Rasulullah, ai wani irin ƙara na ji da wani tashin hankali, nake tsoron kada wani abu ya faru da kai ya Rasulullah. Ya ce har na tashi zan fita in je inda kake, sai na tuna ka ce mun kar in fita. Da shi ne sai annabi ya ce ai wannan rugugin da kake ji da ƙara, na shiga ne gurin aljanu kuma sai na tadda suna faɗa a tsakaninsu, shi ne na sa sanda ta mai albarka nake raba tsakaninsu. Wannan ƙaran da kake ji na raba tsakaninsu ne. Ya ce inda ka tsallaka ka fito, to kila da sai dai a yi ƙoƙarin nemo ka a bayan duniya ko kuma a wata duniyar ta daban. To kaga wannan duka in ka duba mai ke nunawa? Girman matsayin da Allah ta'ala yi wa annabi. Shi yasa shi ya zama manzo ne na dukkan halittu gaba ɗaya. Shi ya saka maulan shekul islam wa sa'adatul anam radiyallahu anhu yake cewa jamadatu hazal kaun tadri Muhammadan, sandararrun abubuwan wannan kaunin mata sama ya annabi Muhammadu, ba wai ana magana al-insu wal jinnu ba. To wannan ne duka yan uwa yana nuna irin girman matsayin da Allah ta'ala yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wani abu da za mu ƙara lura da shi akan matsayin da Allah yi wa annabi, annabi shine kadai a irin matsayin da Allah ya bashi inda Zai kira ka kana sallah, to wannan sallah taka yanke ta za ka yi. Kana sallah sai annabi ya kira ka, ba zancen barin ƙarashe sallar, a'a, ka yanke sallar ka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa ya wuce haka. Ya taɓa tadda ɗaya daga cikin sahabbansa, Sayyidi Ubay bin Ka'ab, yana sallah sai manzon Allah ya kira shi ya ce, "Ya Ubay." Sai na Ubay sai maza ya ƙarashe sallar sai ya sallame, sai zo gaban manzon Allah ya sunkuya, "Assalamu alaika ya Rasulallah, labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah." Sai annabi ya ce masa, "Na kira ka kuma baka zo da wuri ba." Sai ya ce, "Ya Rasulullah, ina sallah ne, shi yasa na tsaya an kare shi." Annabi ya ce, "Sallah kuma? Baka ji Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum ba? Ai ko kana sallah ina kira ka amsawa zaka." Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ai mun afuwa, na tuba, nan gaba ba zan kare yin haka ba." To anan ne malamai sai suka ce in kana sallah annabi ya kira ka, to yanke sallar ka zo. Misali sallar azhar ce, ka yi raka'a biyu, ka yi zaman tahiya, ka miƙe zaka ka ta uku, sai manzo Allah ya ce kira ka, to yanke sallar ka zo gurin annabi. Idan ka zo gurin manzo Allah, in ka zauna, in manzo Allah ya ma'aikin ka yi, in ya aike ka ka je inda za ka je, in ka gama aike, misali aike ka kasuwa, ka je ka siyo kaza, ko aike ka unguwa kaza, je ka kira mun sahabi na wani. Idan ka tafi ka je ka yi aikin na annabi, in ka dawo, "Ya Rasulullah, na kira wani yana zuwa." To ba wai daga nan zaka tashi ka tafi bane, a'a, shi a hadara ta annabi idan ya aike ka, in ka dawo, to baka da dama ta tashi ka tafi kuma sai ka jira annabi ya maka izinin tafiya. Labudda ka zauna ka jira sai annabi ya ce shikenan, je ka, an sallame ka. To idan ka gama aiken na annabi, in ya ce mace je ka, shikenan. In ka tashi da zuba kayan raka'a biyu a zahar ba, kayi tahiya ka miƙe, to in ka zo ba sabo sallah zaka gina ba, a'a, da ka zo iya inda ka yanke na anan zaka jona. In ka jona sai ka kawo raka'ar ka biyu, kai tahiya ka sallame, ba magana kabli ba magana ba'adi. Wannan sallar taka tayi. Kiran da manzon Allah ya yi maka da aikinka da ya da tafiya da kai da dawo da kai duka ya ƙara sallar inganci ne, ba abun da ya rage a cikin sallar ka. Malamai suka ce wannan sallar ta fi ma wanda baka yi aikan annabi a cikin ta ba. To wannan annabi kaɗai ke da wannan matsayin. Sannan haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mace, wannan matar ta zama uwa a gun dukkan mumini. Duk wani mumini na duniya, wannan matar da manzon Allah ya aura to ta zama uwa a gurin shi. Shi kaɗai yake da wannan matsayin. Kai ne za ka ɗau ‘yarka ka ba annabi. To in ka ba annabi ‘yarka, kar ka yi tunanin yanzu misali a al'ada idan ka bani ya, ka aura min ‘yarka, ai ka zama uba a gurina tunda ina auren ‘yarka, haka ne ba? Ka zama surikina. Duk inda na ganka, idan da muna haɗa hannu kila yanzu sai in ji kunyar baka hannu, sai dai in durƙusa in gaishe ka, nemi albarkar ka, saboda ka ban ya, kai uba ne a gurina. Haka ne ai. In ma na hango ka daga nesa zan iya ɗan kaucewa saboda kunya da girmamawa. To amma shi manzo Allah in ka bashi ya a matsayin shi sirikinka ne, inda za ku haɗu, ba wai magana da yanzu shi annabi ne zai gaishe ka ba fa, a'a, yanzu kai ɗin ake buƙatar ka zo ka durƙusa ka gaida ‘yar taka, domin yanzu ba ya ce a gurinka ba, uwa ce a gurinka. Annabi kaɗai yake da wannan makamin. Ka ba annabi ‘yarka kuma ta zama uwa a gurinka, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayen muminai ne. Duk mumini Matar Annabi uwa ce a gurin shi. Shi ya saka ma inda Annabi zai auri mace da shekara 6, shekara ta 6 kawai Annabi ya aure ta, bayan awa 1 manzon Allah ya sake ta. To wannan matar inda za ta shekara 100 a duniya, daga shekara 6 nan da aka aure ta awa 1 Annabi ya sake ta, inda za ta shekara 100 ba wanda isa ya zo ya ce zai nemi zauracinta. Ya ce Annabi ya aura ya sake, saboda haka kar a bata ta zauna ba zaura. Ka kamo hanya ka zo za ka nemi auren matar da Annabi ya sake kuma ya fati ya bata. To zimmar ka da ka ɗauka na ka zo ka nemi aurenta ma zai iya sa ka zama ɗan wuta a gurin Allah. Kai tsaye kawai kai ɗan wuta ne in baka mai da hankali ba. Saboda matar da Annabi ya aura ya saki ko ya wafati ya batta, Allah ya kafa doka cewa kada wani ya ce zai zo ya zauracin matan da manzon Allah ya bari. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila da'ami ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala mustanisina li hadis inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi. Ga gabar sai Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana inda Allahi azima. Farkon ayar amma da take nunawa, akwai lokacin da Annabi ya auri Nana Zainab binti Jahsh. Nana Zainab binti Jahsh mata ce a gurin Zaidu bin Harisa. Shi Annabi shi ya aurawa Sayyidi Zaidu dan Harisa ita Nana Zainab binti Jahsh. Bayan wani ɗan lokaci, ashe Allah ya shirya, ita Nana Zainab ba matar Zaidu ba ce, matar Annabi ce. Bayan wani ɗan lokaci sai da Zaidu sai zai ce wa Annabi, ya Rasulullahi, ni fa matar nan zan sake ta. Annabi sai ce, a kai haƙuri kar ka saki. Sai ce zan sake, ce kai haƙuri kar ka saki. To wata rana an ce Nana Zainab ta zo za ta shiga gida, Annabi ya zo zai shiga gida. Cibis haka sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk inda aka ce kaga Annabi sai ka zo wani farin ciki na musamman. Nana Zainab binti Jahsh sai wani farin ciki ya zo mata a ranta. Kuma bayan da za ka yi wa Annabi murmushi, shi bai maka murmushin ba. Ta yi wa Annabi murmushi, Annabi ya mata murmushin. Da ta shiga da murmushi, mijinta Zaidu dan Harisa sai ce, na ga kin shigo da farin ciki, me yake faruwa? Ta ce, ai zan shigo ne na haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daga nan kawai sai ya ce, ai kuma zama mu da ke ya ƙare. Sai ya rubuta mata saki, sai ya sake ta. Ina sakinta tana gama idda, sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi, to Zainu da aka saki, to ni kuma Allah na aura maka ita, an gama. Shine can Allah yake cewa wa iza taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa taksha an-nas wallahu haqqu an takshe falamma qad zaidu minha wadaran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wadara. Allah ya ce ka tuna lokacin da kake gaya wanda ni Allah na masa ni'ima, kai ma kamar ni'ima. Da Allah ka bi wannan magana. Wa iza taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, ya ce ni Allah na masa ni'ima kuma kai ma kamar ni'ima ya Rasulullah. Kake ce masa amsik alayka zawjan, ka riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce amma wa tukufi fi nafsika, wannan magana ce tsakanin Ahadu da Ahmadu. Wa tukufi fi nafsika, amma ya Rasulullah akwai abin da kake koyewa a cikin ranka mai albarka, mallahu mubdihi, wanda na gaba Allah kuma zai buɗe shi. Wa takshan nasa, kana jin nauyin mutane, wallahu ahaqu an takshe, Allah kuma shi ya kamata ka ji nauyin sa fiye da kowa. Sai Allah ya ce falan ma qade zaidun minha wadaran Lokacin da Zaidu ya sake ta ta gama idda, Allah ya ce zawwajnakaha, sai muka aura maka ita. To kaga Allah ya aura wa Annabi Nana Zainab binti Jahash. An yi aure, ta tare gidan manzon Allah. Da ta tare gidan Annabi, in aka ce amarya, a al'ada akan zo a taru a kewayen amarya. To akwai samarin sahabbai sukan shigo gidan Annabi su zauna a hira. Idan aka dafa abinci aka ci, kuma sai ci gaba da hira. To haka na Zainab tana amarya, sahabbai sukan zo gurinta a zauna hira. Annabi sai ya kewaya, in ya zo ya shiga, in ya ga sahabban nan a tare, sai ya musu sallama. In ya gaida su shikenan sai ya koma. Shi Annabi a tunanin irin nashi mai albarka, yana buƙatar su fita ne, in sun fita shi kuma sai ya shiga wurin Nana Zainab binti Jahsh, tunda an yi aure. To su kuma sun kasa gano haka. Annabi ya sallama, suka gaisa, ya fita. Ya ƙara dawa na biyu, aka gaisa, ya sallama, aka gaisa, ya fita. A na uku da ya zo, manzo Allah sai ya shiga ɗaki, sai ya saki ya ja labule haka. Duk da haka sabon suna zaune. To Allah bai ji daɗin haka ba, sai ya ce wannan sai an koya musu yadda ake yi, sai an ladabtar da su. Shi yasa sai saukar da wannan aya, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku waɗanda na imani, daga yau da aka fa doka, kar ku ƙara shiga gidan Annabi. Ka san abu ya yi girma ai. Allah ya ce kar ku shiga gidan Annabi. To kalmar kar ku shiga ɗin nan hani ne, ba wai nafiya ba ce, a'a, nahiya ce, ladin korewa ne kwata-kwata, an hana, an hana, ba nafiya ta korewa ba ce, hani ne kai tsaye cewa kar a shiga gidan Annabi na, kawai na sa doka. Daga nan sai Allah ya ce illa an yuzana lakum. Wannan sai bayan wani lokaci tukun ayat ta biyo baya. Allah ya ce illa an yuzana lakum, sai dai in an muku izini, ila da'ami, zuwa ga cin abinci, gaira naziri ne ine, shi ma bana buƙatar ku shiga ku yi jira. Ya yi wanda zai na amuru la dukulu buyutan nabi illa an yazana lakum ila da'amin gaira naziri na ine. Wai in ba dai cin abinci aka kira ku ba, kar ku shiga. Shi ɗin ma idan an ɗaura abincin ba akwai zaman dakon abinci ya dahu ba, sai Allah ya ce to ban yadda ku shiga ku jira dahuwar abincin a gidan annabin ba. Da Allah ka ji girmama Annabi. Ban yadda ku shiga ku jira har abincin ya dahu ba, gaira naziri na ile, ku jira a can waje, in abinci ya dahu aka muku izini ku shigo ku ci. Fa iza da'imtum, idan Annabi ya ce ku shigo ku ci abinci, in kuka ci, fanta shiru, kowa ya kama gabansa, kowa ya fita. Wala mustanisina li hadisi, ban yadda ku zauna ku yi hira ba. Inna zalikum kana yuzin nabi'a. Allah ya ce abin da yasa na kafa wannan doka, hakan yana cutar mun da Annabi ne. Inna zalikum, yin hakan, ku zauna zaman dirshan, kun ci abinci ku yi ta hira, ku ki barin Annabi na ya sake, kana yuzin nabi'a, yana cutar mun da Annabi na. Fa yastahi minkum, shi kuma yana jin nauyin ku, yana jin kunyar ku, ba zai ce ku tashi ku fita ba. Sai Allah ya ce wallahu la yastahi min alhaq, ni kuma Allah a janabin Annabi bana ganin nauyin kowa, kowa ya zan iya sallama sai fita. Wallahu la yastahi min alhaq. Sai suka ce akwai dan kayayyakin mu da muka bawa ummahatul mu'minin ajiya, ta ya za mu karɓa? Sai Allah ya ce wai za su antumuhunna mata fas'aluhunna min wara'i hijab, in za ku tambaye su kayan nasu ma sai dai ta bayan shamaki, ma'ana eh sai dai ko ta bayan katanga ka leko ka ce sai da akwai ajiya ta wuri kaza a miƙo min. Ka ji doka, fas'aluhunna min wara'i hijab. Sai Allah ya ce zalikum adharu li qulubikum wa qulubihim, wannan shi tsarki ga zukatanku da nasu. Zalikum adharu li qulubikum wa qulubihim. Sai Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulullah, baya dacewa ku cutar min da manzon Allah, ku cutar da Annabi baya dacewa. Sai Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma ban yadda ku zo ku auri matansa bayan shi ba. Kaga wacce magana kenan.
Wa azwajuhu ummahatuhum. Bayan annabi na ka zo ka ce zaka auri matarsa, Allah ya ce ban yadda ba. Inna zalikum kana inda Allah azima. Ka zo neman auren matar annabin da ya bari, zunubi ne babba a gurin Allah. An ce wani sahabi sai dan sa a ran shi cewa irin su sai da Aisha yara ne kanana, ya za a yi da su? Kawai abin da ya sa a ransa kenan. Sai Allah ya ce ku gaya bar sahabin nan ya cire wannan tunanin a ransa. In tubudu shay'an aw tukfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Koyi wanda yi ma Allah ya ce ya cire, in ba haka za mu haɗu da shi. Wannan ana so a nuna mana me? Ana so a nuna mana girman matsayin annabi. Sannan haka a girman da Allah ya wa annabi, annabi shine kadai wanda inda mace za ta zo ta ga manzon Allah ta ce ya Rasulullahi na baka kaina, idan annabi ya ce na karɓa, to daga nan dai ta wuce gida, ta zama ɗaya daga cikin uwayen muminai. Ba zancen ɗaura aure, ba zancen neman sadaki, ba zancen ina babanki, ba zancen ina alwalinta, ba zancen ina danginta, ba zancen yar waye, ba zancen daga ina take. A'a, daga cewa ta ya Rasulullahi na baka kaina, annabi ya ce na karɓa, kawai sai ta shiga gida, an gama aure, sai dai a bata ɗaki ta zauna kawai, ta zama ɗaya daga cikin uwayen muminai. Shi kadai yake da wannan gata. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Sai Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi narada an-nabiyyu wa yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. A cikin jerin matan da Allah ya halitta, annabi sai kawo gaba da ya ce wa mar'atan mu'minatan, da mace mu'mina, in wahaban nafsa lin nabi, in ta ba da kanta ga annabi, in arada annabi an yastankiha, in har annabin yana so ya aure ta, to shikenan in ya aura ya karɓa ta shiga gida kawai. Sai Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin, farin jakada kai kadai ne yarje wannan, kai kadai kake da wannan damar banda sauran mu'mini, inji Allah ta'ala. Da ya karɓa ta shiga gida ta zama matar annabi kawai, shi kadai ke da wannan damar. Da in wannan duka in ka kula ana nuna mana girman matsayin da Allah ta'ala yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ake buƙata a gurinmu shine bayan an gaya mana makaman shi da matsayin da Allah ya mar, da Allah ya da Allah ya aiko shi ga wannan al'umma, to babban abin da ake nema gurin mu kuma shine koyi da shi annabi. Ya zama muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da shi cikin dukkan komai. Duk abin da ɗan adam zai musulmi ya duba ya annabi ya koyi da shi, saboda duk ɗabi'un annabi kyawawa ne. Ai shi saka a wata ran wani sahabi sai ya shiga wurin Nana Aisha, ya ce mata ya Aisha na zo ne in yi tambaya. Ta ce me tambayar ka? Sai yake cewa ina tambaya ne akan su menene ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama, ina tambaya akan ɗabi'un annabi. Sai ta ce baka karanta alkur'ani ne? Yace ina karantawa. Sai na Aisha ta ce kana khuluquhu alquran, kana khuluquhu alqur'ana, ai ɗabi'un annabi su ne alqur'ani. Shi ya saka a duk ɗabi'un annabawa idan Allah ya kawo sai ga yanki ne daga cikin irin ɗabi'un na manzon Allah. Yanzu idan ana maganar haƙuri, kaga annabi Ayyuba ake ɗaukowa, wa zukra abdana Ayyuba izna dai rabbahu anni massani shaytanu bi nusbin wa azab urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikri li ulil albab wa khudh bi yadika ligasan fadrib bihi wa la tahnas. Sai Allah ya ce inna wajadnahu sabiran, mun samu annabi Ayyuba mutum ne mai cikakken haƙuri. Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu, madalla da bawan mu irin Ayyuba.
Innahu awwabun, bawa ne mai komawa Allah. Ɗabi'u ne wannan, akhlaq ne masu kyau na annabawa. Kaga inna wajadnahu sabiran, sannan ni'mal abdu, sannan innahu awwab. Haka in annabi, in ka zo Annabi Dawuda, wazu ka abdana Dawuda zalai innahu awwabun, shi ma kaga wannan ɗabi'u ne duka na annabawan Allah. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Wannan ɗabi'u ne duka na annabawan Allah. Amma in ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi na Annabi Musa, wa zakur fi kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabi'an wa nadaynahu min janibi turil limani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabi'a. A wani gu ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wannan duka wasu kujeru ne da wasu matsayi nawa na Annabi Musa. Duk in ya faɗa, in ya zo kan na annabi sai dai ya ce masu wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana bisa ɗabi'u masu kyau ya Rasulullah. Yana daga kyawawan ɗabi'u manzon Allah, mutum ne mai cikakken haƙuri. Manzon Allah ga iya mu'amala. Inda za ku zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yawan sahabbai, kowane sahabi ji yake kamar shi kadai annabi yake mu'amala da shi. Ji zai kamar kowanne, duk kowane sahabi zai ji kamar shi kadai ne a gaban annabi. Wata rana an ce Sayyidi Abdullahi bin Amr ya zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya zauna da shi, suka yi ta hira. Bayan sun gama zai tafi, sai annabi ya ce bari raka ka. Annabi ta malakiya, ka duba tawari da iya mu'amala na annabi. Sai annabi ya kama hannun shi. Sahabbai sai suke mamaki, ka duba yadda wani ya samu shiga, har annabi yana riƙe da hannun shi, har annabi yana taka mar, har annabi yana kallon shi yana mar murmushi. Shi ma kansa da ya ji daɗin hakan, yanzu duk duniya tana kallon shi ne tare da annabi ai. Sai ya ce ya Rasulallah, ina da tambaya, bari ka ji. Sai ya ce, annabi ce me tambayar ka? Sai ya ce ya Rasulallah, tambaya ta shi ne, ana khairun au Abubakar? Wai da Allah ya Rasulallah, yanzu da ni da Abubakar waye ko wani ne? Wai tsabar ya ga iya mu'amalar manzon Allah ne fa, har ya kutsa yake gani yanzu makamin su ya fi na Abubakar. Ya ce ana khairun au Abubakar, ni da Abubakar waye ko wani ne? Sai manzon Allah ya ce masa Abubakar ya fi ka, ka ɗebo da yawa. Aka yi taku ɗaya, biyu, uku, sai ce ya Rasulullahi, ana khairun am Umar? To ni da Umar fa waye wani? Annabi ya ce masa Umar ya fi ka. Aka yi taku ɗaya, biyu, uku, sai ce ana khairun am Usman? Ni da sai bi Usman fa waye wani a gurinka? Sai ce wallahi Usman ya fi ka. Wani mu'amala ya gani har yake tunanin yana so ya tsallaka sama da Abubakar, sama da Sayyidina Umar, sama da Sayyidina Usman. To daga nan sai ya tsaya, bai je kan Sayyidina Ali ba. Kan san ana magana ta manyan bayin Allah, su Sayyidina Ali ware su ake. In ka ce Abubakar, Umar, Usman, wai kar ka ga an kasa Sayyidina Ali na huɗu, a'a, shi a cikin irin makamansa ma jini ne na manzon Allah, sannan tagwai ne na manzon Allah. Yasa duk inda Maulana Shekul Islam kaji ya kawo shi, to yakan ware shi da wata irin girmamawa. Can da ya ce da Ali Jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi dam'in kawabulin min fu'adin muqattalin arani uhibbul qurba wa sahwa jumlatan wa ala wa ansara li hubbil muzammili wa la siyama shaykhaini. Kaga Abubakar da Umar kenan. Summa kalifatan sai na Usmanu yukanna Aba Amr. Da ya zo kan sai na zai ce wa sinwal mubajjali, sinwal mubajjali, tagwai na manzon Allah. Ma'anar tagwai, akwai lokacin da aka hijira aka koma Madina, annabi sai ya haɗa mutumin Makka da na Madina, ku zama yan uwa, kai ma ku zama yan uwa, ku zama yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai na Ali sai zo yana kuka da hawaye. Annabi ce ya aka yi kake kuka, me ya faru? Sai ce ya Rasulullah, ka haɗa kowa ya samu aboki, kowa ya samu ɗan uwa, amma ni baka haɗa ni da kowa ba. Sai ce kar ka damu, ana akuka fi duniya wal akhirah, ni ne ɗan uwanka duniya da lahira. Da Allah wa ya samu ɗan uwa irin sai na Ali? Shi yasa a wani gun sai ya ce ma turiduna min Ali, Ma turiduna min Ali, ma turiduna min Ali? Sai ce ana min Ali wa Aliyu minni. Haka manzo Allah yake faɗa kan Sayyidina Ali. To shi ya saka an zo magana akai girmama shi ake na musamman. A can da manzon Allah ya kirgo ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, sai ce Dalhatu fil janna, Sa'idu fil janna, Sa'adu fil janna, Zubairu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, sai ce Amiru fil janna. Goma nan da ya ba su aljanna, Shekul Islam radiyallahu anhu da zai kirgo su a can sai ce Abubakar lil alil Imamu wa sayyidi, Abu Hafs lil Faruq hibbi mansaba, wa Usmanu zunnuraini wa sinu qad ata. Da ya zo kan sai na Ali sai ce Aliyun Abu Sibdaini kalle su mushrifa. Ɗaya nuna maka girman Sayyidina Ali. To wannan duka in ka duba yana nuna maka mai girma da matsayi na kowane sahabi cikin sahabbai, kowanne da matsayin da Allah ta'ala ya bashi. To shi saka yan uwa lallai mu lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu shi ne a matsayin annabi, ya ba mu shi a matsayin manzo, ya ba mu shi a matsayin shine annabi, shine manzon mu. Wallahi ba abin da za mu yi illa mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya gama mana komai. Ba abin da Allah ya rage mana da ya ba mu annabi a matsayin annabi, bai rage mana komai ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu gode wa Allah, Allah ya gama mana komai. Sannan idan muka lura raba makaman da annabi yake a cikin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, raba musu matsayi da yake, in mun kula ai kaga ga matsayin Sayyidi Abubakar, ga matsayin Sayyidina Umar, ga matsayin Sayyidina Usman, da matsayin Sayyidina Ali. Yanzu kaga shi Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu, a matsayin da Allah ya bashi, kaf sahabbai ba wanda ya kai shi san manzon Allah. Shi ya saka wata ran annabi da kansa yake gaya sahabbai, yace ku bar mu abokina Abubakar, yace akwai wani sirrin da Allah ya je a jikinsa wanda babu a jikinku. Sirri ne Allah ya je a jikin Abubakar, yace babu a jikin sauran sahabbai. Me ya saka annabi yace haka? Girman matsayin Abubakar din ne. Sai na Umar, Allah ya kara mishi yadda, a irin makaman da Allah ya bashi, annabi yake faɗa wata ran annabi da kansa yace na shiga aljanna, ina kewayawa cikin aljanna, yace aka nuna mu wani katon bene, wani katon gida. Sai nake tambaya gidan waye? Sai aka ce gidan wani mutum ne guda ɗaya. Annabi ya ce na zata za a ce nawa ne, sai aka ce ma ai gidan Umar ne. Annabi har ya biyo ta kofar gidan da leƙa sai ga matan sai na Umar a cikin gidan. Da ya dawo sai ke gaya sai na Umar, an nuna min gidanka aljanna, har na leƙa na ga matanka a ciki, zan shiga gurin su mu gaisa, sai na tuna Umar kana da kishi, kana da kishi ya Umar. Sai na Umar ya ta kuka ya ce haba ya Rasulullah, wane ne komai kishi na yi kishi a kanka ya Rasulullah. Kaga wannan muƙam ne. Sai na Usman shi kadai Allah ta'ala ya kaddara ya auri ƴaƴan annabi guda biyu, aka ambaci Zunnurain. Annabi ba shi ya ta yi wafati, ya ƙara mar ɗaya, ita ma ta rasu. Annabi ya ce ya haƙuri, da akwai wata da zan ƙara mata uku. Sai na Usman akwai ran da yi wata bajinta da annabi ya nemi a kawo gudunmawa, sai na Usman ya ba da raƙumi 100, ya ƙara ba da 200, ya ƙara ba da 300, zai ɗauki nauyin masu hawa su je gun yaƙi. Annabi yana kan mumbari yana saukowa sai ce daga yanzu Usmanu yi abin da ya ga dama, Allah ba zai sa a rubuta mishi alhaki ba. Sai na Umar da ya ji haka shi ma ya ɗebo rabin dukiyarsa ya jibge a gaban manzo Allah ya juye. Annabi ya tambayi Umar ya ce ya Umar, irin wannan dukiya da ka ɗebo, ma abuqaita li ahlika, iyalanka na gida mai kabar musu? Sai ya ce abuqaitu lahum mislahu, na bar musu rabi, biyu na raba na kawo rabi. Annabi ya sa albarka ya koma gefe ya zauna. Sai ga sai da Abubakar ya ɗebo ya zo ya jibge. Annabi ya ce Abubakar, ya Abubakar, mai kabar wa iyalanka na gida? Sai ya ce abuqaitu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu da kai da Allah na bari. Ma'ana hatta allura in dai mallakin Abubakar ne ya kata gaban annabi. Ka so wani mamaki da ya kayi jirgi ya ce na kawo komai da komai. A lokacin Abubakar sai ya ce Annabi, ya Rasulullah, ayi mun abuwa, na ce na kawo komai, ashe akwai mayafi na, mayafin jikinsa. Sai ya koma gida a guje, ya je ya ce matarsa, ba ni zanin kin yafa. Ya karɓi zanin ta ya yafa, ya irin ɗaurin na ƙolaye da ake ta ɗaurin ƙolo ɗin nan, ya yafa. Sai ya zo da mayafin ya ajiye gaba Annabi, ya Rasulullah, na manta, amin afuwa, ga mayafi na, na ce komai na kawo, ga mayafi na manta da shi. Ikon Allah, sai ga mala'ika Jibrilu, sai ya zo da irin yafan da Abubakar ya yi, ya zo ya sallama Annabi, ya Rasulullahi, Allah ne ya aiko ni in zo gurinka akan abin da Abubakar ya yi. Ya ce, na ganka da irin wannan yafen, ya aka yi ne? Ya ce, ai daga ni, daga nan sama ta ɗaya har sama ta bakwai, kowane mala'ika Allah ya ba shi dama ya yi irin wannan yafen saboda girmama Abubakar. Abinda kuma Allah ya turo ni in gaya maka, ka tambayi Abubakar wannan aikin da ya maka na kawo kayan nan da ya jirgi a gaban ka, ya Rasulallah. Allah ya ce in gaya maka ka tambayi Abubakar, shi Allah ya yarda da Abubakar, shin Abubakar ya yarda da Allah? Ka ji ba makam, ni Allah na yarda da Abubakar, a tambaya mun Abubakar ya yarda da ni? Subhanallah. To haka Allah yake yin kayansa. Ya saka wata ran da shi sai da Abubakar da sai da Umar da sai na Usman da sai na Ali yake da wa sahabbai, rahimallahu Ababakar fa innahu zawwajani ibnatahu wa amalani ila daril hijra wa ataqa Bilal min malihi. Sai ce wa rahimallahu Umar fa innahu yaqulu al-haqqa wa in kana mur, wa rahimallahu Usman tastahayihi al-mala'ika. Sai ya ce wa rahimallahu Aliyan Allahumma adiril haqqa haisu dara. Wannan hudun ya haɗe su yi masa wannan addu'a wanda bai yi wa kowa ba. Saboda haka sahabban Annabi dukkan su mutane ne masu girman matsayi, masu girman makami. Koyin su da biyayyar su da ƙaunar su ga Annabi yasa suka taki matsayin da suka taka. Haka mu ma ya kamata mu zo masu koyi da manzon Allah da ɗaukar ɗabi'un Annabi da ake gaya mana gurin maulidi. Ɗabi'a ɗaya ta Annabi inda za a ɗauka ɗabbaka ta, ya ishi duniya shiga aljanna gaba ɗaya. ‘Yan uwa, ba zan tsawaita ba saboda ya nemi lokaci. Dama mun zo tabarrukan na fuskokin juna, kuma ba kwana za mu yi ba, koma za mu yi saboda halartar wasu wuraren maulidan, kuma mu je mu samu albarkar gurin. Da mu buƙatar mu zo mu haɗu da bayin Allah, mu ga fuskokinsu, a cakuɗa numfashinmu da nasu. A cikin hakan sai ka sa aka samu wani mai ƙoƙari da ya fusgi numfashin ka, shi kenan sai ka samu tarakin da in ba ta haka ba za ka same shi ba. Ba buƙata a zo ko a ce wani abu, abin da za mu gaya muku sabo babu shi. A'a, mu kawai zuwan kaɗai, ka zo a yi da kai ɗin, alhamdulillah. Mawuji da firani ba huwa jaza'u. Ta yau a wannan zuwan ne za mu samu abin da kila in ba mun zo ba za mu same shi ba. Tabarrukan mu ka zo mu samu albarkacin ku, mu samu albarkar jama'a ga fuskokin juna. Ta dalilin hakan kila mu samu tsira duniya da ta lahira. Saboda haka mun gode wanda suka shirya wannan maulidi ta mana zato, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka taru a wannan guri, ga iyayenmu suna zaune, ga malamanmu da shehunanmu duka suna zaune a wannan guri, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna kuma tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah ta'ala a cikin irin tukuicin da Allah yake wa masu maulidi, Allah kamar ya tukuici da umara da hajji a bana, kamar ya tukuici da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin barcinmu ne, ya rabbal alamin. Kuma alfarma wannan haɗuwar tamu, ina so in ba da wani abu wanda za mu yan uwa almajirai in muka riƙe shi, insha Allah mutum asirinsa zai rufu duniya da lahira. Ba abin da musulmi zai iya samu tsira duniya da lahira irin ya dogara ga Allah. Duk halin da ka shiga ciki, kar ka manta da Allah. Yanzu kowa ya tashi dai Najeriya da kuka ko kowa ne zai ce kaza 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 kaza. To ajiye kukan kawai, ka riƙe Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Sannan wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ismin nan malaman mu suka bamu a Fatiha duk bayan sallah, ka faro daga sallar asuba. In kai sallar asuba sai kai Fatiha kafa 30. In kai sallar azhar sai ka rage 5, sai ka yi 25. In kai la'asar sai ka ƙara rage 5, sai ka yi 20. In kai magariba sai ka ƙara rage 5, sai ka yi 15. Idan kai isha'i kuma sai ka rage 5, sai ka yi 10. Sai ka addu'a ka shafa. A yini a sallah lokaci biyar ka samu Fatiha 100. Sannan bayan tun daga sallar asuba in kai kuma sai ka ɗauki ƙwayar carbi 27, sai ka yi inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Duk sallah kai wannan bayan wancan Fatiha dan bada da adadinta. In ka gama wannan da daddare, kafin ka kanta ka yi istighfari 100, salatu annabi 100, hailala 100, sai ka yi alladifu, ba ya ladifu ba, alladifu 1000. Insha Allah in kana zanci wannan, in Allah ya yarda, ba yadda za a yi a ringa kuka da kai, asirin ka zai rufe kuma za ka rufa wani ma asiri insha Allah. Wannan albarkacin maulidi, Allah ya taimake mu na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa akiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.